Oh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wani lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Kada dai mu manta, muna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allahu yanzu, ko kuma in ce yanzu nan, za mu fara bincike akan kasuwa ta yadda mutane za su daina gane ba molanka muke a kasuwa ba. Kawai muna zuwa mu faɗi abin da ranmu yake so, a'a, ko kuma ga abin da ko muke da buƙata muke so kasuwa ta kasance. Kawai mu zo mu ce kaza zai iya faruwa, ko kuma abin da ya kamata mu yi kaza ne ya kamata mutum ya yi, gashi kaza ga kaza. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon bari mu yi ƙoƙari mu koma kan Bitcoin saboda mu tabbatar da cewa mutane ba da kake yin wani abubuwan ba. Muna ƙoƙarin mu shiga kasuwa mu san me take ciki kafin nan mu fito mu ɗan yi wa mutane bayani. So bai kamata a ce kawai kullum muna shiga kasuwa kai tsaye muna faɗa mata. In muka faɗa ma kasuwan nan, kawai sai mu zo mu ce ai kaza ne yake ƙoƙarin faruwa. Duk da dai technical analysis ba ƙarya bane ba, haka fundamental analysis ba ƙarya bane ba. Kafin mu fitar da wani bayani ko kuma wasu abubuwan da za su iya faruwa, dole sai mun tsaya mun tabbatar da abin da muke faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Saboda duk in ka ji mutane suna faɗuwa na su yi bayani kaza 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 kaza, yawancin masu san masaniya ba ana yin molanka ba ne kawai a zo a ce bari ni ma in faɗo kasuwa in je in yi shaci faɗi. Su don haka nake ƙara gaya muku cewar ba kowa ne zai zo ya muku technical analysis ko kuma fundamental analysis ya koya maka ko yayi a gaban ka ya ce ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi ba. Har nake cewa insha Allah mutanen muke da su a private group, a last course din abin da za mu zo za mu da su duk irin wayannan abin ne. Zan karkare wannan bidiyon insha Allah mun rufe chapter na chapter 1, ko in ce muku level 1. Sai da yiwuwar insha Allah sabon shekara za mu iya tafiya a level 3, za mu tafi a level 3, sorry, level 2. Shi kuma level 2 din kila za ta iya mu ƙara shafar cryptocurrency, ko kuma kila mu faɗa forex direct mu fara course a kansa. So insha Allah dai, insha Allah ina buƙatar yanzu mutane su bani aran hankalinsu yadda za mu yi measuring ɗin kasuwa, mu gane me ma wai shin me kasuwa take nufi. Amma kafin ka fara ainihin shiga kasuwa ko ka shiga trading viewing, ma'ana ka shiga trading viewing ka gane ma ina kasuwa ta dosa ko kuma me ya kamata kai, ka fara ja mata layi ko kuma ka fara tunanin ga inda kasuwa take shirin tafiya, ya zama maka dole ne ka fara sanin irin su a fundamental analysis. An na muku bayani a kwanakin baya, akwai app na baku, na ce ku ƙoƙari ku ɗauko su, irin su Crypto Points. Na ce muku ku ɗauko irin wayannan app ɗin. Su wayannan app ɗin suna ƙoƙarin in ka buɗe za ka iya karanta bayanai abubuwan da suke faruwa a harkar instantly a harkar cryptocurrency. Yanzu kun ga wannan bayanin gashi nan, highs ne za ka gani, haya bayanai ne wanda suna nuna mutane cewar su ankara ko su yi wani abun da ya dace ko kuma wani abun da bai dace ba. So insha Allahu a bayan ka ɗauko wannan app, sannan da akwai kuma app ɗin da ya kamata na ɗauko na nuna muku su kuma bayan su wannan app ɗin suna da matuƙar amfani. Kamar in ce muku irin su my Facebook book kenan ko. Wannan my Facebook ɗin yana da matuƙar, my Facebook ɗin fax book ɗin yana da matuƙar amfani, bros, saboda a nan za ka samu labarai da wasu bayanai da za ka iya samun wasu matsaltsalu ko da wani currency ko da wani abu haka. Ok, za ka samu bayanai a nan. A yi haƙuri da tada jan da aka baka a gurin, hayaniya ta yi yawa, amma mai abin da ya kawo, za ka samu bayanai da dama waɗanda sun ba da matsaltsalu. Za ga idan har bayanan da ya zo a nan, musamman a crypto, a forex nan, mun shiga ɓangaren forex, kaga good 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 good, babu wani matsaltsalu a ɓangaren nan gurin ba. To ya zama dole dama cryptocurrency ta crash. Saboda me? Idan kaga cryptocurrency ta crash, to fa harkar forex trading ita kuma a wannan lokacin za ta riga ta kwamfi, saboda da dama mutane suna ɗauke kuɗaɗen su su saka a wasu gurare, a hannun jari, banki ne, duk irin na ƙasashe. Dama ba wani naira muke amfani da shi a nan ba. Za ku ga a nan gurin ba sauran news da kuke gani a nan today, kun ga good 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 good. Idan muka fada cikin kuma harkar cryptocurrency, musamman irin su Binance, idan muka je muka jira irin su Binance a cikin shekaran jiya zuwa jiya, zaka daga mu a rate a nan gurin rate muke samu. Don haka nake ce muku ba ku yi ƙoƙari a samu a yi kwasa-kwasan nan da ku, wanda in kana buƙata kar ka kyasin abin da kake tunanin zaka ɗauka ka ba da a koya maka wannan abin. Ko ka ba da ba za a iya koya maka wannan abin ba, saboda ka san nan gurin, ka san nan gurin, ka san nan gurin, ka san nan gurin, duka abubuwan za su so muku da sauƙi. Yanzu ka ga lokacin da kake a nan gurin, kaga kasuwa tana neman ƙoƙarin Canjawa zuwa wani direction. Kun gani, kun ga nan gurin, a cikin wannan gurin Luna Classic ne kawai kwaya ɗaya muka samu a cikin hot coins wanda yake a green. Dan da ka zo irin lost ɗin nan, za ka ga kawai za ga over me over 40 something, 30 something something duka da tun daga shekaran jiya zuwa yau. Duk wanda yake ainihin holding ya san me ake faɗa, saboda holding da kake za ka ga kuɗaɗen ka sun dumping. Duba irin su Solana, irin karyewa da suka yi. Solana ya koma 15 dala ma, abin da yake irin 40 something something like that. So abubuwan da suke faruwa a nan gurin shine dole sai ka san iya za ka je ka nemo irin wayannan bayanan, ka gane cewar fa currency na kaza za su fitar da bayani kaza, kuma wannan bayanin ne da aka fitar da shi ya ba da run koko ya ba da good ne koko da kai kowanne da kake gani nan gurin kake gani ba, lower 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 za ga su za kuma high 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 high. To sannan za ka iya duba tomorrow ma insha Allah wani da wani ƙasa ne da wani ƙasa ne za su yi. Kaga ga wani high, wannan bayani yana da ƙarfi, za ta yi affecting din wannan currency din. Idan ya affecting din wannan currency din, to dole ka san cewar wani abu zai iya faruwa a kasuwa. Sannan akwai this week, akwai last week da sauransu. To yana da kyau a ce kun tabbatar da kun san wannan site ko kuma wannan application, kun ɗauko shi ku fara neman bayanai a kansu. To ka gare na gaya muku a nan tun a nan mun samu rate a kasuwar mu ta cryptocurrency. Amma a me, bari mu shiga cikin forex din kai tsaye. Ina jin na buɗe broker a yau ma hakan nan na yi trading. So idan kuka duba a nan gurin gashi, za ku ga, bari mu je ainihin currency a bari mu shiga wata brokers, bari mu je wata broker ta, bari mu yi amfani da Exness nan. Bari mu shiga mu signing. In muka lura a nan gurin, za mu ga akwai wasu kasuwannin da za ka gan su, ga su nan a nan gurin. Ka gan su a nan gurin ba, su ne wayannan dalolin, ma'ana wayannan currency din su ne a nan gurin da muka zo muka duba su a nan wajen, irin su BUSD, USDT, wace ce, wace ce, waye ce, so sorry, wai BUSD, Japan kaza, wani Ghana, ga su nan dai, irin su Italy, irin su waye, za a gani, irin su Europe, irin su duk wani currency da ka sani, za ga Europe kaza, Euro Japan, Euro, duka ga su nan dai da yawa bayanai. To irin su ne a nan gurin wanda in ka checking din fundamental analysis kafin ka fada kasuwa, tunda tun ajiya haga inda kasuwa ta tsiri lokacin da kasuwa ta abu ɗin mutane su kuma nan ka kasuwa ta ainihin nan gurin ta zo ta tashi bayan kuma ya riga. To abin da yake son gaya muku a nan gurin, ya zama dole sai ka iya fundamental analysis. Fundamental analysis ya dole zai hada irin ka san bayanan kuɗin ƙasa, zai yaushe ake fitta bayanan su, suke bayani akan kuɗin su a irin manya-manyan irin su CEO na bankuna da za su yi bayanai. Sannan ko dole ne ka zo ka san me ake nufi technical analysis. Technical analysis ba za ka iya shi kai tsaye ba, dole gaskiya sai ka koye shi. So koyan nasa kuma ba abu ne mai wahala ba. Duk abin da ka ji an ce yana da wahala, ba a sa kai za a yi ba ne ba. So yanzu idan muka dubi Bitcoin a nan gurin, duk da bidiyo ya fara tsayi, bari mu zo mu ga me Bitcoin yake ƙoƙarin shirin yi a nan gurin. Tun yaushe Bitcoin yake nuna wa mutane cewar zai faɗi, zai faɗi, ma'ana zai irin wannan shoot din a nan gurin. A bari mu kai shi wani awa, bari mu kai shi wani awa yawa, wani awa, a wani awa muke yanzu. Yanzu bari mu ɗauko trend line, bari mu ɗauko trend line a nan gurin, sai zo aje trend line ɗina a nan gurin. Wannan shi ake kira da higher demand, yawa, demand supply. Bari mu ja gurin ba, good and fine. Yanzu idan muka ɗauki wannan demand supply ɗin da muke da shi a nan gurin ba, shi ne nan gurin ba. Bitcoin ga ga'ida ga abin da ya taba a nan gurin. Demand tun a lokacin yana 21K, kun gane? Tun a nan a lokacin yana 21K, 21, 21K. So a lokacin da key ɗin kasuwa ya fara nuna maka cewar kasuwa ta faɗi za ta yi a nan gurin, kaga lokacin da ya kai 21K ya dawo a daidai wannan bullish and bearish nan ba. Ka samu bullish and bearish a nan gurin. Ga bullish ka samu, ga kuma bearish ka samu. Me ake nufi da bullish and bearish? Wato za ka samu green candle, long candle, sai kuma ka samu red ones kusan su zo iri da. To a nan gurin, tun da wannan abun ya riga ya faru a nan gurin, ya zama dole ka sa hankali ka binciki kasuwa. Saboda idan ka lura a nan gurin, bari in maka wani misali. Ga wani red green, red green, small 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 small. Bari dan ƙara buɗe muku su.
Bari in ƙara ƙoƙarin ƙara buɗe muku su. Yanzu a nan gurin, kaga daga nan gurin, bari in yi marking a gurin, bari in yi marking, bari mu samu pen. Sorry, bari nuna muku shi da wannan. Daga nan gurin, kun ga nan gurin, ai an yi ranging market ne, ranging market, ranging market, ranging market, ranging market. To wannan ranging market din da ya zo nuna maka nan gurin, tun da aka samu long step, ma'ana lokaci ana ranging market, Bitcoin ya dan ɗauki kwana ɗaya, biyu, uku, hudu, a kai 21K, 20, ya dinga ranging a nan gurin. To da aka zo aka samu shoot a nan gurin, da aka zo aka samu shoot, kaga inda Bitcoin ya fara dumping. Da ya fara dumping, har sai da aka zo aka samu inda aka samu bullish and bearish, gashi a nan gurin. To a lokacin da ka samu bullish and bearish naka, lokacin da bullish namu ya riga ya down, tun anan ya gaya mana kasuwa za ta faɗi. A nan gurin kasuwa za ta faɗi, tun da an samu more momentum, mutane momentum, an samu mutane sun moving din kasuwa, moving, sun moving din kasuwa, ta zo ta shoot, an samu bullish kenan, sun zo hannun gurin. To ya kamata ta stopping, mana ta tsaya a me? A nan gurin da ta tashi, daidai nan gurin, dole nan gurin da ta tashi ba, ya kamata ta tsaya a nan gurin. Sai ta zo ta shoot a nan gurin, ta zo ta tsaya a me? Ta tsaya a daidai nan gurin, ta ba da me? Small shadow. Ma'ana na ce shadow kamar inuwa, wata inuwa ta fito, ta fito, ta fito, ta fito, ta fito. Bari mu dan ƙare haɗe abin yadda mutane su fara fahimta. Sai wannan shoot ɗin da ya bada. To wannan shoot ɗin da ya bada shi ake kira da me? A wick na kasuwa. Haka ya nuna ma cewar most sellers, manya wanda suke jigajigai, sun fa sayar, suna sayar da kayansu. Me ya kamata kai ma a nan gurin? Kana holding Bitcoin a kai, sai ka sayar da. Babu lokacin da a ce wai da kasuwa ta faruwa za ta yi mu zo mu bidiyo mu tura muku. To kai kanka da kake ƙoƙarin yin hakan, kai ma kana trading, ga forex trading da baya buƙatar disturbing. Za ku ga kwana 2 ba a muku bidiyo a nan gurin. Tun a wannan, in ka samu bullish and bearish, yana da kyau a ce dole in ka samu bullish and bearish, ka dinga sa hankalin ka ga me zai faru a gurin. A daidai lokacin da bullish and bearish ɗin ka ya ƙare, a bullish ɗinka, green candle ɗinka ya yi wick, ya zo ya ƙare, za ka samu wannan ya zo zai fara. To a lokacin da wannan zai fara, da daga nan za ka ce dama ya fara da red ko, to ka fita a kasuwa. Shawarar zan ka fita a kasuwa. Mutanen suke a nan gurin suka fita, suka yi shooting ɗin kasuwa, suka yi pushing ɗin up, suka samu kuɗi. Tun a nan suka fita, suke fita, suka zo nan gurin suka tsaya. Wanda suka ji kunnen kashi suka ke fita, kasuwa ta kawo su nan gurin, ta kawo su 19K. In su ƙara, ta ƙara kawo su 18K, ta ƙara kawo su me, har sai da ta kawo su daidai nan gurin, daidai nan gurin, daidai nan gurin. Kun gan shi daidai nan gurin, shine kawo 17K. To kuma mutane ta kawo 17K suka ƙara pushing ɗin kasuwa. Alamu ne ya nuna maka kuma duk lokacin da ka tadda irin wannan abun ya faru, yana nuna ma alamun kasuwa ne za ta koma. To amma kuma idan an shiga deep DM market, kar ka yadda ka koma kasuwa, saboda me? Za ka yi tsinta kanka inda baka taɓa tunani ba. Yanzu kun san me Bitcoin yake ƙoƙarin yi? Ga abin da yake ƙoƙarin, yana ƙoƙarin down to 16K ma yanzu a maganar da muke a wannan bidiyon. Saboda me? Mun samu abin nan a nan gurin, mun samu wick, gashi ya zo, candle ɗinmu ya wick, ya zo ya yi wick a sama, ya ba alamar cewar more sellers. Kun gane, a irin kamar irin su future trading suna ƙoƙarin sayar da Bitcoin nasu. Me ya kamata ka yi an kai traders ne? Kawai ka fita, tunda kai ba future trading kake ba, sai ka fita a nan gurin. A yanzu a nan gabar, tun da lokacin da ka samu wannan, kafin wannan ya je ko ina, ka fita. In ka ƙi ka zaka tsince ka a kame, zaka tsince ka irin su 15K. Kuma ka da zan saka muku wannan bidiyon a yanzu, ku kalli bidiyon yanzu ko ku je kalli kasuwa, za ka ga abin da gaya maka zai iya faruwa. Don haka ina ƙara gaya maka, ya zama dole ka koyi fundamental analysis, kuma ya zama dole ka koyi chart, dole ka koyi chart na coin, na ma duka momentum na wani abu, dole ka koyi shi. To a nan gurin zan dakata insha Allah. Na dan taba wani abu akan ainihin chart na coins na kan Bitcoin. Yana da kyau ko kuwa nan mu ya ƙoƙari ya koyi ilimin da kansa, ba sai an fito an gaya masa ba. Abu ba wahala ne da shi insha Allah. Arewa Computer sign out, sai mu haɗa ku biyu na gaba insha Allah.